Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kyauta ƙarshen mu, ya inganta rayuwar mu, ya sa mu cika da imani. Akwai babbar matsala da take damun mu ko take damun al'ummar mu, ita ce da yawa yawa daga cikin mu muna da ciwon hasada. Ciwon hasada shine ciwon ina cikin damuwa, me yasa wane ya fi ni? Me yasa wane yayi kaza? Me yasa wane ya mallaki kaza? Me yasa wane yake mulkar kaza? Me yasa wane yake da kaza? Me yasa wane yake da shago kaza? Tambaya, tuhumar Allah, me yasa kai wa wane kaza, shine hasada. Asalin hasada kamar tuhuma ce ake jefawa Allah Tabaraka wa Ta'ala. So duk wanda yake yin hasada shine tamanni zawalu ni'matul ghair. Mutum yayi burin wata ni'ima da Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi wa wani, wato ta kauce ta baro kansa. Malam, lalacewar mu ta kai ga wallahi hatta lafiya idan Ubangiji ya baka, wai yau wannan al'umma akwai wanda yake maka hasada akan lafiya da Allah ya baka. La ilaha illallah. Fa aina tadhhabun? Ina za ku je al'umma musulmi? Batta maganar mulki, batta maganar sarauta, batta maganar kuɗi, batta maganar matsayi, batta maganar ilimi, batta maganar ɗaukaka, batta maganar kaza. Yau hasada babu inda babu ita. Hasada tana nan a gidan malamai, hasada tana nan a gidan limamai, hasada tana nan a gidan 'yan siyasa, hasada tana nan a gidan 'yan kasuwa, hasada tana nan a gidan ɗalibai, hasada tana nan a gidan kaza. Babu inda babu hasada malam. Ta yi mana kaca-kaca. Malamai suke cewa ayya alhasidu la yasudu wa la yanalu maqsud. Shi fa mai hasada baya iya yin shugabanci, kuma wallahi ba zai taɓa samun biyan bukatarsa ba. Duk mahasadi to sai Allah ya jarrabe shi ya hana shi shugabanci. Abin da ake nufi ya hana shugabanci, zai yi shugabanci amma ba zai ji daɗin shugabancin ba, saboda kullum bakin cikinsa, damuwarsa, me yasa wani ya fi shi? Baya iya bacci idan ya ga wani ya canja riga, baya iya bacci idan ya ga wani ya fi shi ilimi, baya iya bacci idan ya ga wani ya fi shi kaza, baya iya kaza idan ya ga wani ya fi shi kaza. Subhanallahi alazim. So ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara. Yau lalacewar mu ta kai ga hatta hasada malam a gida ɗaya, yara uwa ɗaya uba ɗaya, amma wallahi suna hasada da junansu. Uwa ɗaya uba ɗaya, amma suna hasada da junansu. Yaya baya son ƙani, ko ƙani baya son yaya, ko wataƙila yayan Allah ya bashi wadata, ya fifita shi ko da ilimi ko da mulki ko da matsayi ko da samun matsayi a wajen manya kuna makamancin wannan. So ina za mu je? Kaga ana hassada tsakanin, subhanallah, tsakanin uba da 'ya'yansa. Yanzu wani hali yuqal hankali zai ɗauki wannan? Uba yana yi wa ɗansa hasada, ko ɗa yana yi wa ubansa hasada? Wallahi wani mutum ya zo ya gaya mu, ya ce akramakallahu, ku yi haƙuri da wannan magana za ku ji. Ya ce akramakallahu, ni dai na daina addu'a Allah ya bani ɗa. La ilaha illallah. Na ce me ya faru Alaji? Ya ce yau ɗanka shi yake neman ya karya ka. Ya ce malam, yau ɗanka shi yake nema ya kashe ka. Yau ɗanka yana baƙin cikin ka samu arziki, ɗanka ya je ya kewaya, ya je ya maka yankan baya akan harkar business ɗinka, ya ture ka shi ya hau. Ya ce wadda ni na kai shi kasuwan, ni ne masa kaza, ni ne masa kaza, amma yau ya zo ya yaƙe ni, ya kori kwastomomi na, ya ɗebe su, ni ya banni. La ilaha illallah. Ya ce yau a ce ɗanka, subhanallahi, shi zai zo yana haɗa kai da wasu ana yaƙanka. Ya ce wallahi na daina roƙon Allah ya bani ɗa. Na ce a'a, wannan kuskure ne wannan magana taka. Ya ce to me amfanin su? Ya ce na gama musu wahala waɗannan 'ya'yan, na gama musu hidima, na biya musu kuɗin makaranta, sun yi digiri, sun yi kaza, na ɗauko su, na kawo su kasuwa, amma yau gashi sun zo sun haɗa kai da uwarsu suna yaƙata. Allahu akbar. Wai da mun ashe hajiya ana iya haɗa kai da ke, ki haɗa kai da 'ya'yanki ki sa su yaƙi ubansu? Hajiya kina iya yin wannan? Kina tunanin makwancinki, kina tunanin lahirarki? Dama yanzu al'umma lalacewar mu ta kai ga mutum zai iya zama ya haɗa kai da wani yaƙi uban shi, ko ya karya ubansa, ko ya karya yayansa, ko ya karya danginsa. Lalacewar mu ta kai mu zo muna hasada ma iyayenmu. To wallahi wannan yana daga cikin fasadu zaman, lalacewar zamani, barna da take faruwa a cikin wannan al'umma. So ya kamata mu rinka addu'a, muna roƙon Allah, wa min sharri hasidin idan hasada. Ya Allah, ka raba mu sharrin mai hasada idan ya hasada. Allah, ka raba mu da makircin mahasadi. Kar ku manta cewa wallahi ciwon hasada yana iya kama mutum. Mai ciwon hasada malam baya iya bacci mai daɗi. Mai ciwon hasada malam baya iya kwanciya ya samu natsuwa.
Mai ciwon hasada da ya ga wani ya wuce da sabuwar mota, wallahi yadda ka san zazzaɓi ya zuba masa, wallahi haka zai ji. Mai ciwon hasada da ya ji ɗuriyar wani ana maganar wani ba shi ba, wallahi ya kasa samun kwanciyar hankali. Mai ciwon hasada fa in kun haɗu shi sai dai ya rinka maka yaƙi, kuna lafiya, ya gajiya, to sannu ne ya al'amura, amma ƙarya yake, bakin ne yake dariya, zuciyar tana kuka, yaƙe yake yi, wai yaƙe kafi kuka ciwo. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kyautata mu'amalar mu, mu zamanto muna kulawa. Kuma addu'a tana da muhimmanci ya ku jama'a. Idan mutum zai kwanta ya rinka karanta kula uzu birabbil falaki da nasi da kulhuwa, ya tofe ya shafe jikinsa gaba ɗaya saboda maganin matsiyata, saboda maganin yan tsurku. Ba washi ya ce maki yake cewa falaki da nasi maganin yan tsurku. Idan mutum fita zai yi kasuwa ya rinka karanta falaki da nasi, maganin makiya, maganin shaidanu, maganin mahasada, shaidanu maza, shaidanu mata. Kar ka yi wasa da karanta qul a'udhu birabbil falaki da nasi, ka dage da wannan. Idan mutum zai fita ofis ɗinsa zai zauna ya karanta falaki da nasi, ya roki Allah ya raba shi da sharrin mutum da sharrin aljan. Ka je ka yi aikin ka lafiya, ka yi ritaya lafiya. Amma wallahi idan ka rabu da addu'a to wallahi za ka sha wahala a cikin rayuwa. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.